Da ƙanana sai da saidawa, Allah ka sa albarka. Ma'aikata tun daga na hannu har zuwa na gwamnati, Allah ka sa ma'aikatan mu albarka. Allah ka sa mu ci moriyar su mu da lahirar mu. Allah ka sa babu tabewa ya Allah. Ya Allah ta'ala, marasa armi Allah ka armar da su ya Allah. Allah ka armar da su ya Allah. Allah ka armar da su ya Allah. Ya Allah ta'ala, ma wasu wanda suke da ɗauke da juna biyu, Allah ta'ala ka sauke su lafiya ya Allah. Ya Allah, duk inda wani saɓani yake a tsakanin ma'aurata, Allah ka sasanta su. Allah ka sasanta su ya Allah. Allah ka sasanta su ya Allah. Allah ka kaure saɓani ya Allah. Yadda ka ba mu, Allah ka sa mu rayuwarsu albarka da mu da su baki ɗaya. Allah ka sa mu zama abin koyi ga bayan ka na gari ya Allah ta'ala. Karɓa ya Allah. Allah karɓa ya Allah. Allah ka ba mu ɗabi'u kyawawa. Allah ka kare mu daga miyagun ɗabi'u. Allah ka haɗa mu da abokanai na gari. Allah ka kare mu daga miyagun abokanai. Kamar yadda muka saba, muna karatu a cikin wannan masallaci Al-Masjid Ansar, muna a cikin Suratul Ghafir ko Al-Masjid Al-Muhajirin, afwan. Muna cikin Suratul Ghafir, haka ne ko? Za mu tashi a gaba da malam yake cewa walamma tahaddatha, yayin da Allah ta'ala yayi zance an ahwalil mu'minina, akan halayen mu'minai, zakara shay'an, sai Allah ya ambaci wani abu, wani ɓangare, min ahwalil kafirina, daga cikin halolan kafirai. Faqala, sai Allah ta'ala yake cewa innal ladzina kafaru, lalle tabbas waɗanda suka kafirta, yunadawna, ana kiransu, lamaqatullahi, hushin da Allah ta'ala yake yi da su a lokacin da aka kira su zuwa ga imani ba su karɓa ba, akbaru min maqatikum, ya fi girman hushinku a yau da kuke makawunan ku, akbaru min maqatikum anfusakum, ya fi tsananin hushin da kuke makawunan ku a yau. Ai tunadihimul mala'ikatu, mala'iku suna kiransu, yawmal qiyamati, a ranar tashi alkiyama, ala jihati tawbih, a bisa huskar Allah wadare, wata ƙari'i, da kuma ƙwanƙwasa zukatansu. Labughdullahi ashadid lakum, hushin Allah mai tsanani a gare ku, fi duniya, a duniya, a azamu, ya fi girma, min bughdikum al-yawma li anfusikum, na hushinku a yau da kuke makawunan. Iz tud'auna, sa'ad da ake kiran ku, ilal imani, zuwa ga imani, fatakfurun, kuna kafircewa. Ayyina kuntum, a lokacin ko kasance, tud'auna, ana kiran ku, ilal imani, zuwa ga imani, fatakfuruna, sai kuna kafircewa, kufran wa utuwan, fatakfuruna, kuna kafircewa, kibran, dan girman kai, wa utuwan, da kuma tsauri da kangarewa. Qala Qatada, Qatada yake cewa bughdullahi, hushin Allah da yake yi, li ahli dalalati, ga ma'abuta bata, hina urida alaihimul iman, a lokacin da aka yi masu tayin imani, fi duniya, a duniya, fa abau an yaqbiluhu, suka kisa karɓa. Wannan hushin da Allah yake a wannan lokacin akbar, ya fi girma, mimma maqatu anfusahum, daga yanda suka yi hushi da kawunansu, hina ayanul azaba, a lokacin suka azaba ido da ido. Qalu, sai suna cewa rabbana, ya mahaliccinmu, suna tawassuli da rububiyya da Allah ta'ala ya yi make gare su. Amatta nafnataini, ya Allah ka kashe mu sau biyu, wa ahayaita nafnataini, ka raya mu sau biyu. Ai qala al-kuffar, kafirai suke cewa lamma ra'aw shada'ida, yayin da suka tsanance tsanance, wal ahwal, da kuma tashin hankula a lahira, sai su ce rabbana, ya mahalicinmu, amattana marrataini, ka kashe musu biyu, wa ahayaitana marrataini, kuma ka raya musu biyu. Fa atarafna, ya Allah mun yi hurici, bi zunubina, da zunubanmu.
Ai fa'atarafna, ya Allah, mun yi hurici bima janainahu, da abin da muka aikata na laifuka, min zunubi, na zunubai, fi duniya, a duniya. Fa hal ila khurujin min sabil, shin ko akwai hanya zuwa ga hita? Fa hal ila sabilin lil khuruj, shin ko akwai wata hanya dan a hita daga cikin wannan tashin hankali? Fa hal tarudduna, ya Allah, ko za ka maida mu ila duniya, zuwa duniya, lina'amala bi ta'atika, don mu yi aiki da yi maka da'a? Wa hal tukhrijna minan nar, ya Allah, ko za ka fitar da mu daga cikin wuta, linasluka turuqal abrar, dan mu shiga hanyar bayinka masu da'a bisa gare ka? Qala al mufassiruna, malaman tafsirai suke cewa al-mautatul ula, mutuwa ta farko, hina kanu fil adami, a lokacin da so kasance a cikin rashi, babu su. Hal ata ala al insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Inna khalaqnahu min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Wal mawtatu thaniya, mutuwa ta biyu, hina matu fi duniya, a lokacin da suka mutu a duniya. Wal hayatul ula, rayuwar farko ita ce hayatul duniya, rayuwar duniya. Wal hayatul thaniya, rayuwa ta biyu, hayatul ba'th yawmal qiyama, ita ce rayuwar tashi bayan an mutu a ran tashi alkiyama. Malai ce fahatani, waɗancan ne mautatani, su ne mutuwa guda biyu, wa hayatani, da kuma rayuwa guda biyu. Wa inda ma qalu, malai ce abin sani, qalu zalika, sun faɗi haka ne ala sabili ta'attuf, a bisa hanyar tausasawa, wa tawassul, da kuma kamun kafa, ila ridallahi, zuwa ga yarda Allah, ba da an ayanu al'azaba, bayan sun ga azaba kuru-kuru, ido da ido. Wa qad kanu, alwawu wal hal, alhali sun kasance yakfuruna, suna kafircewa, wa yunkiruna, kuma suna musu. Wa lihaza ja aljawab, saboda haka ne amsa ta zo. Zalikum, wancan niya abin da ya same ku, bi annahu, domin kuwa iza du'u ila Allah, idan aka kira ku zuwa karɓa addinin Allah wahdahu, idan aka kira ku zuwa ga Allah ta'ala shi kare, ma'ana iza du'u ila Allah wahdahu, idan aka kira ku zuwa bautar Allah shi kadai, kafartum, sai ku kafirci. Ai zalikumul azabu, wacce ne azabar ta same ku, wal khulud fi jahannam, da dawwama a cikin wutar jahannama, ya faru ne bi sababi kufrikum, saboda dalilin kafircinku, wa adami imanikum billah, da kuma rashin yin imaninku da Allah subhanahu wa ta'ala. Fa iza du'itum, idan aka kira ku ila tauhidi, zuwa tauhidi, kafartum, sai ku kafirce. Amma wa in yushrak bihi, idan aka yi shirka da Allah subhanahu wa ta'ala, tu'minu, sai ku karɓa, sai ku yarda. Wannan in harfu shart, to akwai fi'il shart, akwai jawabu shart. Na ina suke? Wa in yushrak bihi tu'minu, ina suke? Eh, aiwa, shine jawabi. Fal hukmu, fal hukmu, fal hukmu, fal hukm ba ya zawa jawabi. Ai jawabin majzumi, majzumi ne ko majzumi ne? Yawa, kenan tu'minu shine jawabu shart. Wa in yushrak, in aka yi shirka da Allah, tu'minu, sai ku yi imani, sai ku yarda. Eh, an yi hazafi ba, kenan alama jazmi ita ce hazafin nun. Mun fahimta ko? Sai mala yake cewa wa in du'itum, idan aka kira ku ila Lata wal Uzza, zuwa bautan Lata da Uzza, wa amsaliha da ire wa amsalihima, ko da ire-irensu, min al asnami, daga cikin gumaka, Amantum, sai ku yi imani, wa saddaqtum, sai ku gaskata, bi uluhiyyatiha, da bautatta. Fal hukumu, da haka hukunci a yau, lillahi al-aliyyil kabir, mallaka Allah ne shi kadai maɗaukaki, mallaka Allah ne shi kadai maɗaukaki, al-kabir, wanda yake mai girma. Ay fal qada'u lillahi wahdahu, hukunci baki ɗaya na Allah ne, la lil awthan wal asnam, ba ga gumaka ba da butun mutumunku, wala sabila ila najatikum, kuma babu wata hanya zuwa ga tsirarku, li'anna Allah ta'ala, domin Allah madaukakin sarki, huwa al-muta'ali, shine mafi ɗaukaka. Allah ta'ala shine maɗaukaki, ala khalqihi, a bisa halittar shi, al'azimu fi mulki, Allah shine mai girma, Allah shine mafi girma a cikin mulkin shi, allazi yaf'alu ma yasha, wanda yake aikata duk abin da ya so, wa yahkumu ma yuridu, kuma yake hukunta abin da ya nufi. Sai ma da yake ta walamma zakara ta'ala, yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci ma yujibu tahdida, abin da yake wajabta kada dan yatsa, ashadid, wanda yake mai tsanani, lil mushriki, daga mushrikai, ardafahu, sai Allah ya goyi bayan shi, bi zikir, da ambatan, ma yadullu, abin da yake yin nuni, ala kamali qudrati, a bisa cika ikon Allah ta'ala, wa hikmati, da kuma hikimar Allah, liyasira, dan mutum don wannan ya kasance, bi manzilatil burhan, a matsayin kwakwaran hujja, ala adami jawazi ibadatil awthan, a bisa rashin halaccin bautar gumaka. Faqala, sai Allah ta'ala ke cewa, huwa, shi dai ne Allah ta'ala, allazi yurikum, wanda yake nuna maku, ayatihi, ayoyin shi. Ai Allahu jalla wa ala, Allah ta'ala wanda yake ya ɗaukaka, huwa allazi yurikum, shine wanda yake nuna maku, ayyuhan nasu, ya ku mutane, al'alamat, alamomi, addallati, masu yin nuni, ala kamali qudratihi, ko addallati ala qudratihi, mai yin nuni a bisa ikon Allah, albahira, masu ƙarfi, fi makhluqati, a cikin halittar Allah, fil alamil uluwi, a cikin halittar sammai, wa sufli, da kuma halittar ƙasai, addalati, masu yin nuni, ala kamali khaliqiha, a bisa cikar mahaliccinta, wa mubdi'uha, wanda ya ƙage ta, wa munshi'uha, wanda ya samar da ita. Wa yunazzilu lakum, wa yunazzilu, yana sabkarwa, lakum, dan ku, minas sama'i, daga girgije, rizqan, ruwa, ruwan da ya zamo dalili ne na abincin. Ai wa yunazzilu lakum, yana sabkarwa a gare ku, minas sama'i, daga girgije, almatar, ruwa, allazi huwa sababun lirrizqi, wanda dalili ne na abincin bayi. Wa bihi, da shi ne, takhruju zuru, tsirrai suke huta, wa thimar, da ɗiyan itatuwa. Wa ma ya tazakkaru, babu wanda ke wa'azuwa, illa man yunib. Alhamdulillah. Yaghfirullahu lana wa lakum. Sai dai kadai wanda ke mai da lamarin shi zuwa gun Allah subhanahu wa ta'ala. Ai wa ma ya'tabir, babu wanda yake lura, wa yatta'iz, babu wanda yake wa'azuwa, bi hadhihi al-ayat al-bahira, da waɗancan ayoyin manya, illa man yarji'u ila Allah, sai dai kadai wanda yake komawa zuwa gun Allah ta'ala, bi tawbati, ta hanyar tuba, wal inabati, kuma da al'amari zuwa gun Allah, wal amali salih, da aiki na gari. Haka ne ko? Alba'idu, wanda yake yayi nisa wannan aikin nagari, anin riya, da gariya, wan nifaqa, da munahuci. Haka fadu Allah, ku roki Allah subhanahu wa ta'ala, ku bautata ma Allah subhanahu wa ta'ala, mukhlisina lahu dina, halin kasancewa ku kuna masu tace bauta ku ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ai fa abudullah, ku bautata ma Allah, ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, mukhlisina lahu ibadata, Kuna masu tace bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala, wa ba'a, da kuma yin da'a, wala ta'budu ma'ahu ghayrahu, kada ku kuskura ku bautata ma wani Allah tare da Allah subhanahu wa ta'ala, walau kariha al-kafirun, ko da ko kafirai sun ki. Qala ta hadha lil mubalaghati, wani domin kai matuƙa ne, ai i'buduhu, ku bautata ma Allah shi kadai, wa akhlisu lahu qulubukum, ku tace zakata ku ga Allah shi kadai. Hatta walau kariha al-kafirun zalika, har dai ko da kafirai sun kyamaci haka, wa ghadahum ikhlasukum, ko da ikhlasukum ya bata musu da rai, wa qataluukum alayhi, ko da sun yake ku akai. Sai Allah ta'ala ce rafi'ud darajat, bayan yawa sai za ku tunda ba wurin kwana nan kurkusa. Idan sai mu tashi rafi'ud darajat, aya ta 15. Sai ya muhimmu hazal habib Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallam